Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rahotannin da suke zuwa daga nan Global Dossier tana nuna cewa sojoji, ko in ce gwamnatin ƙasar Amurka, ita ma ta fara yunkuri na jibge ko kuma kawo manya-manyan jiragen yakinta wanda ake kira da guided missile destroyer a kusa da gabar ruwa ta Venezuela. Wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da ita ma Iran ta fara zubo kayanta a nan. Ga China ma, ita ma ta bayyana a wannan guri, ta fara kawo kayanta, ana ta ƙoƙari na mamayar wannan yankin da kuma tabbatar da cikakken tsaro. To yau ita ma Amurka gashi ta fara kawo nata manyan jiragen na ruwa na yaƙi guda uku domin su tabbatar da sun kare muradun Amurka kan wannan ruwa da kuma tabbatar da cewa sun nuna lalle akwai su a gurin kuma suna nan sun motsa. Wannan yana zuwa ne idan har fada ya balle, to masifa ta zo wa Amurka, saboda fada ne a lardin Amurka, wanda Amurka ba abin da ta tsana irin a yaƙi fada ya zo kuma a lardinta. Ba ta son wannan. Ta fi son ta tafi ko ina a duniya ta je ta kulla tsiyarta, ta yi faɗanta mai da ta yi faɗa a Vietnam, ta yi faɗa a wurare da yawa. To ta fi jin daɗin irin wayannan faɗace-faɗacen, amma a ce a zo kusa da ita, kusa da gida, yanda da zarar faɗa ya faɗa makami zai iya ɓallewa ya faɗa cikin Amurka. To irin wannan shine abin da ba ta so ƙwarai da gaske. Lalle Amurka sai ta yi da gaske gurin takalar wannan yaƙin, kuma suna sane suka zo wannan gurin suka yi amfani da Venezuela din don su matso kusa da ita. Dama kowace ƙasa haka ake mata, tsarin Amurka ne. Idan tana son ta rigima da ƙasar, to sai ta je makociyarta, sai ta kulla alaka da makociyar, sai ta shigo cikin wannan ƙasar ta makociya, ta samu damar wato mamayar ita waccan ƙasar da ake kyadawa da ita. To irin wannan policy shine abin da ya maimaitu ga ita Amurka a yau. To nan dai Amurka ta bayyana dalilin ɗebo wayannan jiragen nata, inda take cewa ta kawo wayannan jirage ne saboda ta yi ƙoƙari ta yaƙi wato masu fatauci na miyagun ƙwayoyi da suke ƙoƙarin wato yin ƙarfi a wannan yankin. Dama kwanaki tana ta ƙoƙarin yaƙar cartel, yanzu kuma yankurin ne ya shigo, za a taho da jirage na yaƙi har guda uku kuma bodar Venezuela, duka wai dan a ce ana magana akan yaƙi ne na cartels. So watakila ya zama trap, amma dai insha Allahu in ta zo, ta zo wurin da insha Allahu wayannan missiles na Iran suka taso. Kun dai ga irin abubuwa, irin wayannan jiragen nawa ne, guda 10 nawa aka lalata a Gaza, a ruwan Babul Mandab. So saboda haka duka dai wayannan a motsi ne da ba zai wa Amurka daɗi ba ƙwarai da gaske, saboda bata saba irin wannan tsarin ba, kuma abu ne wanda ya zo mata ba irin lokacin yadda ta saba ganin sa ba. Ita ce take mamaya, ba mamayar ta ake ba. Yanzu gashi nan ana ta ƙoƙarin mamayar ta ta kowane ɓangare, kuma ana daddafe ƙoƙarin ikonta, ana kuma nuna akwai ko wani ƙarfi a wannan duniyar bayan nata.